Wassalatu wassalamu ala ashrafil khalqi ajma'in, nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullah. Ci gaba da karatun littafin Ar-Rahiqil Makhtum, bahasun fi siratu Rasulillahi sallallahu alaihi wasallama, bincike ne akan rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da yadda ya tsaya ya jajirce har wannan addini ya kawo gare mu. Mun tsaya a shafi na 283 a wannan nuska ɗin da ke hannuna, darasi na 78, Sariyatu Muhammad bin Maslama. In an ce sariya da gazwa, mun faɗi bambancin gazwa. Gazwa shine abin da manzon Allah alaihi salatu wasalam ya fita da kansa. Sariya kuma wanda ya tura wasu sahabbai su je su buɗe hanya ko su kai hari ko su aiwatar da wani aiki na operation na da'awa ne ko na gamawa da wasu makiya addinin Allah ne, duk wanda ana kiransa sariya. Wanda annabi ya fita da kansa kuma shine gazuwa. To irin wannan gazuwa din an yi guda 26 ko da bakwai wanda annabi alaihi salatu wasalam ya je da kansa, kuma a ciki guda tara ne kadai aka yi yaƙi. Raguwan ko dai a tara sun gudu ko sun ɓace ko an neme su an rasa, amma dai waɗanda aka yi yaƙi sosai to su ne waɗanda annabi alaihi salatu wasalam ya yi guda taran nan. Ito shi Muhammadu bin Maslama yana cikin manyan sahabban annabi alaihi salatu wasalam, matashi ne mai ƙwazo sosai. Muna ce muku abin da ke mai da mutum sahabi abu uku ne. Abin da ke mai da mutum sahabi abu uku ne: mallakiyar nabiya wa amana bihi wa mata alal islam. Duk wanda ya gamu da annabi, ya imani da annabi, ya mutu musulmi, shi ake kira sahabi. Sannan sahabbai manyan ayyukansu guda huɗu ne: al'iman wal ibada wal ilm wa da'awati ila Allah. Sahabbai sun yi fice da manyan ayyuka guda huɗu: imani, shi sa Allah yake kiransu ya ayyuhal ladhina amanu, sun yi fice da imani. Ibada, sun kasance masu ibada ne. Sannan kuma masu ilimi ne, saboda a gaban manzo Allah suka yi karatu. Sannan na huɗu, masu aikin a addinin musulunci ne, ko su kai su yada ko su je su karantar. Duk shi sa kaburburan sahabbai da yawa a duniya aka ya baje, duk ya shiga duniya, saboda sun tafi aikin da'awa, ba a Madina mafi yawan suka rayu ba. Bayan wafatin annabi sallallahu alaihi wasallam sun bazu ƙasashe, har suka zo mana nan Afirka, suka kawo mana musulunci, suka kai Turai, suka kai Asia, suka kai ina ne, har musulunci ya faɗo. Duk musuluncin nan da muke da sallah nan da muke da azumi da zakka da bin Allah, duka suna da lada a ciki, don su suka kawo mana addinin. Wa kanat awwalu sariya ba'da al-faragi min al-ahzab wa Quraiza. Shi wannan yaƙi na wato sariya ɗin nan, wannan wanda aka tura Muhammad dan Masalamata, shine farkon sariya yan kai hari bayan gama yaƙin Ahzab da kuma yaƙin Banu Quraiza. Mun yi bayanin Ahzab da Banu Quraiza da yadda ta kwashi. Wa kana adadu quwwati hazihi sariya 30 rakiban. Shi wannan yan kai hari mutum 30 ne kadai, ƙarƙashin jagorancin wato shi Muhammadu bin Maslama. Taharrakat hazihi sariyatu ila al-Qurata, sun tafi wani guri ake kiranta Qurata, binahiyat Dariya bil Bakarat min ardi Najd. Sun shiga wani yanki da ake kiransa ƙasar Najd, wato tudu kenan. Wa baina Dariya wal Madina sab'u layalin, kuma tsakanin garin daga iso Madina, tunda da ba a kakkafa kilomita, sai ka yi kwana 7 kana tafiya. Daga gurin zuwa Madina kwana 7 ake. Ga aikau da nisa ko? Taharraka li ashari layalin khalawna min Muharram sana 6 hijiriya. Sun motsa wannan bataliya sun tafi wato 10 ga watan Almuharram shekara ta 6 bayan hijira, ila batsani Bani Bakar bin Kilab. Sun tafi wannan unguwa ta Bakar bin Kilab. Falamma agharat alaihim, bayan sun je sun kai musu farmaki, harabu, sai mutanen suka gudu.
Fastaqu almuslimuna na'aman wa sha'in, wanda yasa suka samu daman koro awaki da tumaki waɗanda suka gudu da raƙuma suka gudu suka basu. Wa qadimul madinata li lailatin baqiyan min al-muharram, suka dawo Madina saura kwana ɗaya al-Muharram ya ƙare. Wa ma'ahum Thumamatu bin Uthal al-Hanafi, kuma sun kamo wani mutum fitacce wanda yana cikin masu goyon bayan Musailamatul Kazzab, shine Thumamatu bin Uthal. Babban mutum ne mai daraja. Za ku ga wannan kisa tana cikin abin da zai nuna muku yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam Allah ya bashi hikima na juya maƙiyi a cikin minti ɗaya koma masoyi. Yadda kissa take, shi Sumamatu bin Uthal yana cikin rundunar Musailamatul Kazzab kamar yadda Imam Bukhari ya kawo. Shi saboda tsaurin kai na Musailamatul Kazzab fa ya ɗauko tawagarsa wai a zo a tattauna da Annabi a Madina akan ya za a ci gaba da annabta bayan Annabi shi ya gaje shi. Ya kwaso bataliyarsa ya shigo Madina da mabiyansa tili. Suka zo, ya ce ya zo su tattauna da Annabi sallallahu alaihi wasallama cewa ko dai a raba annabtar, shi ya zama annabin gabas, shi ya zama annabin yamma, ko kuma a yi wata takarda da yarjejeniya cewa zai bi Annabi yanzu, amma idan Annabi sallallahu alaihi wasallama ya koma ga Allah shi sai ya dare kujerar. Sai ka ce wani kujerar siyasa. Ɗauka annabta wasa ce. Inna Allah astafa Adamu wa Nuhan wa ala Ibrahima wa ala Imrana ala alamin. Allahu a'lamu haisu yaj'alu risalatahu. Wa rabbuka yakhluqu ma yasha'u wa yakhtar. Ita annabta ba zaɓe ba ne, ba jefa ƙuri'a ba ne, a jefa mutum ƙuri'a in yafi ƙuri'a ya zama annabi. To shi Musailamatul Kazzab bai ma fahimci me annabta ba, Musailamatul Kazzab. So shi Sumamatu bin Usal yana cikin mabiyansa tare lokacin da aka zo Madina nan har da shi a ciki. So da haka Annabi sallallahu alaihi wasallama ya je shi da wani sahabi ya tsaya kai Musailamatul Kazzab kamar da cikin Sahihul Bukhari a cikin Kitabul Magazi. Annabi sallallahu alaihi wasallama yana ɗauke da wani abin nan din dabino, irin abin nan din dabino ɗin nan, ya zigar dabino, sai ya ɗaga ya ce Musailama, ko wannan ka nema in baka ba zan baka ba, ko wannan ka nema ba zan baka ba, kuma za ka ga abin da Allah zai yi da kai. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam na yi mafarki sai na ga awarwaran gwal guda biyu a hannuna, shi ma da na cikin Sahihul Bukhari. Ice sai na ta mamakin me ya kawo awarwaran gwal a jikin hannuna bayan gashi namiji baya sa gwal. Ice sai aka yi min wahayi aka ce tofa busa su. Ice ina busawa sai na ga sun cire sun tashi sama. Ice so sai na fassara cewa wasu mutane ne guda biyu za su yi da'awa annabta a bayana, da Musailamatul Kazzab da Al-Aswad Al-Ansi, wannan a Yamama, wannan kuma a Yemen, suka yi da'awar su annabawa ne. Akwai waɗanda suka yi da'awar da yawa, amma waɗannan su suka fi ƙarfin mabiya. Akwai irin su Ɗalaihatul Asadi, akwai irin su Saja at-Tagalibiya da makamantansu. Amma waɗannan biyun su ne suka yi tasiri, suka ja mabiya da sunan ƙabilanci, suka tara mabiya sosai. An sha wahala kafin a gama da su. To saboda haka sai aka kamo shi Usmamatu bin Usal Alhanafi, Sayyid Bani Hanifa, shine shugaban wannan kabila da suka biye wa Musailamatul Kazzab, suka bi shi a matsayin annabi. Wa kana qad kharaja mutanakkiran liqtiyal nabi sallallahu alaihi wasallam bi amri Musailamatul Kazzab. An ce abin da ya kawo shi ha aka kama shi, shiga yayi ya ɓoye kansa, da yake jarumin gaske ne kuma ya iya yaƙi. Musailamatul Kazzab ya turo shi, ya ɗauke shi haya akan ya zo ya kwantan ɓauna ya kashe manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kaga sai zama sai a ce yanzu shine annabi. Da lokacin da Annabi ya wafati ma wannan ya ƙara masa mabiya. Ce ta kun gani ba, yana annabta ina annabta, kun ga shi ya tafi, za ka saura ni. Sai kawai rubabbun mutane da jahilan ƙauye sai suka ƙara masa mabiya, sai da ya tara mabiya sama da 200,000 wanda suka bi shi. Wasu daga baya sun tuba, wasu kuma duk an kashe su tare da shi. To saboda haka aka kamo Sumamatu bin Usal al-Hanafi sayyid bani, wa kana qad kharaja mutanakkiran, ya fito yana mai ɓoye kamarsa, wato yayi shiga burtu. Ligtiyalin Nabi sallallahu alaihi wasallam, yana sanya wa Annabi kwantan bauna ya masa kisan gila, bi amri Musailamatil Kazzab, da umarnin Musailama.
Fa akhazahu almuslimuna, sai musulmi suka yi sa'a suka danke shi. Falamma ja'u bihi, ku duba umarni, tunda ba a ce sai suka kamo shi suka kawo annabi, ashe yana da rabo. Kaga da sun yi shawara sun kashe shi a hanya da ya mutu kafiri. Ashe da yake yana da rabo sai suka kamo shi da ransa suka kawo manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi. Rabatuhu bi sariyatin min sawaril masjid, sai suka daure shi a jikin amudi. Wannan shi ake kira sariya, wannan ginshiki shi ake kira sariya. To da lokacin ba kurkuku, shi annabi sallallahu alaihi wasallam bai kafa hukumar yan sanda ba, bai kafa hukumar prison ba. So da ba ma wanda zai laifin da zai shiga prison. In mutum ya yi laifin shi yake kawo kansa ya ce a yi masa hukunci saboda imani. Har annabi sallallahu ya koma ga Allah ba gina kurkuku ba saboda imanin mutanen. Shi mutum ya yi laifi zuwa zai ce ya Rasulullah, na yi laifi iri kaza, a yi mun hukunci. Ba sai an kamo shi ba, ba sai an zo da lauya yana ta ƙoƙarin kare, a'a, shi da kansa zai zo. Yanzu wata mata da ta yi zina da kanta zo ta ce ya Rasulullah, na yi zina, a yi mun hukunci. Ba fa nemo ta aka yi ba, kama ta aka yi ba, ganin ta aka yi ba. Shi sa ba tambaye ta da wa kuka yi ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce to tafi ki haihu, ki haihu ki dawo. Saboda ai in ki an miki hukunci dan cikin ki fa yana da haƙƙin shi kuma a haife shi. Ta tafi ta haihu, kaga za ta iya guduwa, amma sai ta sake dawowa bayan ta haihu. Aka ce to an miki hukunci, ɗanki kuma yana da haƙƙin a shayar da shi, to tafi ki shayar da shi. Ta tafi ta je ta shayar da shi, ta ƙara dawowa dai karo na uku. Yace to kuma yanzu ɗanki yana da haƙƙin wa zai rene shi. Sai wani sahabi ya ce ni in dai hukuncin take so ni a bani renan. Sai ya karɓi ɗan ya rena. Kuma mata hukunci, annabi ya mata sallah da kansa. Har Umar yake cewa Rasul atusalli alaiha wa qad zanat, da kanka ya Rasulullah za ka yi mata sallah bayan zina ta yi? Yace laqad tabat tauba law qusiba baina 70 min ahli al-madina lawasi'ahum. Ta yi tuban da za a raba tubanta kadai ga mutum 70 kuma irin mutanen Madina da ya ishe su duk su wuce a gaban Allah ranar kiyama. Halan ka duba tausayi da rahama har ga mai laifi, yadda ake mu'amala da mai laifi. To shi wannan yayi laifi an kamo shi, kuma babu kurkukun da za a ɗaure shi, sai aka jikin masallaci. Sannan akwai hikima guda biyu na ɗaure shi a cikin masallaci. Na farko, dama bai san musulunci ba, to ya ga ana shigowa ana sallah, kaga wannan ma wani karantarwa ce. Sannan kuma na biyu, ya ga samaha ta addini, ya ga sauƙin addini. A duk da laifinsa ba ce a fille masa kai ba, ko ba a ce masa me za a yi masa ba, kawai aka ce a kulle shana, aka samu igiya aka ɗaure shana. In za shi ban ɗaki sai a kwance shi, in lokacin cin abinci a kawo masa, kuma a shigo kowa ya tada sallah, ba mai ce masa ƙala. Shi dai yana ganin ikon Allah, bai san me za a yi da shi ba, ya dai san laifin da ya sha tara sahabbai yana kashe su, kuma yanzu gashi an turo shi musamman ya zo ya yi kisan gilla. Fa kharaja ilaihi nabiyyu sallallahu alaihi wasallama, sai manzo Allah ya fito ya zo gurin sa, fa qala ma za indaka ya Sumamatu? Ku duba wata tambaya, me laifi irin wannan ginshikin dan ta'adda. Sai annabi ya ce me a gurinka, me kake tare da shi, me zaka ce kenan? Fa qala indi khairun ya Muhammad, ita akwai alheri tare da ni. In taqatul taqatul za damin, in ka kashe ni ka kashe mai jini, ma'ana na cancanci kisa saboda ni ma na kashe maka mabiya, ba laifi. Wa in tan'am wa in tun'im tun'im ala shakirin, in kuma ka yi min alheri to ka yi min alherin da zan je in ta godiya. Ma'ana ka ce ka yafe min in tafi, wallahi zan je in ta godiya da na san na cancanci kisa aka yafe min. Wa in tun'im tun'im ala shakirin. Sai faɗi na uku, wa in kunta turidul mala fasaltu uta minhu ma shi'ita, in ko fansa kake so to ka faɗi ko nawa kake so in gaya wa al'umma ta su kawo. Wato shi da kansa ya faɗi cewa in za a masa hukunci sai dai a yi ɗayan uku, ko a kashe shi kamar yadda ya kashe sahabbai, ko a yi masa afuwa a sake shi, ko kuma ya biya diya a sallame shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam da bai ci, tunda shi yake ta faɗa da yanzu ba annabi bai ce komai ba, shi da ya ce ma za in daka ya Sumama, iya abin da annabi ya faɗa kenan. Amma shi da kansa ya yi wa kansa hukunci ɗayan cewa a yi masa hukunci ɗayan uku, kowanne aka yi masa kuma an masa adalci. Fatarakahu, sai manzo Allah ya ƙyale shi.
Summa marra bihi maratan ukhra, sai ya ƙara fitowa a karo na biyu. Faqala lahu mislu zalika, ya ƙara gaya masa. Faradda alaihi kama radda alaihi awwalan, ya sake mai da amsa, aka sake gaya masa amsa. Thumma marra bihi marratan thalisa, annabi ya sake wucewa da shi karo na uku. Faqala ba da ma dara bainahum al-kalamu sabiq, bayan waccan magana dai ta yi ta maimaito a tsakaninsu, sai ya ce atliqu Sumamata. Da ce kai suwa suka daure shi, ku kwance shi, je ka. Ma'ana shi da ya ba da dama uku, da kansa ya zaɓi dama uku, ko a kashe shi kamar yadda ya kashe, ko kuma a sa shi ya biya diya waɗanda ya kashe, ko kuma a yafe masa. To sai annabi ya zaɓi yafiyar, sai ce a kwance shi, tafi je ka, an yafe ma. Ba ca ya musulunta ba, ba a tallata masa musulunci ba, amma fa ya ga musuluncin aikace, ya ga musulunci daga sahabbai suna shigowa suna sallah, sannan na biyu kuma ya ga afuwar musulunci aikace. Sannan ɗan kwanakin da ya biyu ko uku ya fahimci yadda musulmai suke rayuwarsu. Sai aka ce a sake shi, ya yi karatu, yanzu yana da rabo zai zo ya shirya da kansa. Haka sake shi ya fita, ya godiya, tashi ya fita. Maimakon ya tafi gida sai je ya shiga wata gona, akwai ruwa a gurin, sai ya wanka, sai gashi ya dawo. Yanzu dawowar tasa ce ta kansa, ba ci aka yi dawo ba. Ya ce a gabatar da shi ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yana da magana. Aka gabatar da shi, ya ce ya Rasulallah, kaga musulunci ya to kenan. Ya ce da duk duniya ba wanda nake ki kamar ka, amma yanzu saboda wannan alheri da kai mun, duk duniya ko ba wanda nake so kamar ka. Yace da ba addinin da nake ki irin addinin ka, amma yanzu kuma ba addinin da nake so irin addinin ka. Da can ba garin da nake ki irin garinka, amma yanzu kuma ba garin da nake so irin garinka. Da haka ashhadu Allah ilaha illallah wa annaka rasulullah. Sai ya musulunta. Fa talaquhu, sai suka kwance shi. Fa zahaba ila nakhalin qaribin min, sai shiga wata gonar dabinai kusa da masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Fa sala thumma jaa fa aslama, ya je ya wanka ya zo ya musulunta. Wa qala wallahi ma kana ala wajhi al-ard wajhun abghada ilayya min wajhika. Yace wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, yake ce masa da can babu fuskar da yake ki irin fuskar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Falaqad asbaha wajhuka ahabbal wujuhi ilayya, amma yanzu fuskarka ita ce fuskar da nafi ƙauna. Wallahi ma kana a wajhil ardi dinun abghada ilayya min dinika. Ice a da ba addinin da nake ki irin addininka. Yace faqad asbaha dinuka ahabbal adyani ilayya, yanzu ku addininka shi nafi so fiye da kowane addini. Wa inna khailuka akhazanni wa ana uridu al-umrata, sai ce maharanka sun kama ni ne, ni fa umara za ni. Wato ya waskiya, ya ce umara za shi, aka kama shi. Dama a zamanin jahiliya suna hajji suna umara, sai dai ba yadda musulunci ya tsara sosai ba. Wa ana uridul umrata fa basharahu rasulullahi, sai annabi ya ce to kai farin ciki, za a ƙyale ka, ka je kai umaraka, ka wuce ka je kai umaraka. Wa amarahu an ya'tamira, falamma qadima ala Quraish qalu, to labari di ya bazu cewa an kama Sumama, kowa yana jiran labari ya ji hukuncin da za a masa, tunda mashahurin mutum ne. Kamar yanzu ne a ce akwai wani mashahurin dan ta'adda wanda ya gagari mutane, an kama shi an kai shi kotu. Ai kaga labarin zai bazu, kowa yana jira ya ji mai alkali zai yanke masa hukunci a kai. To da aka ce an sake shi kuma ya musulunta, to sai labari ya bazu har ya kai Maka. To da ya zo Maka zai umara, Ƙuraisha suka ce kai yanzu da hankalinka ka karkace, saba'ata ka karkace. Ya su mamatu kala wallahi la wallahi, ita ban karkace ba, walakin ni aslamtu ma'a Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, ce da ne musulunta. Wala wallahi la ya'tikum min al-yamamati habbatu hindatin, ita kuma daga yau kun san ni nake kawo muku alkama daga garinmu, to kuma na daina kawo muku alkama sai kun musulunta. Kadi shi da aka yi masa da sauƙi, shi kuma ya je ya kama wa'azi da zafi. Shi yasa in kana son kai wa'azi nutsatse a hankali, to ka koyi wa'azi daga yadda manzo Allah yake yi. In ka ce zaka koyi wa'azi daga wani malami yadda yake wa'azi, kaga ana caji, ana wuta, ha gane ana yaƙin duniya na uku. To in a nan ka koya, sai ka je kai barnar da zaka yi wata ran tafi gyaran da zaka yi. Amma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana bin mutane a nutse, Yana bin su da hikima, yana saka basira, yana saka hikima, sannan kuma yana wa mutane mu'amala mai kyau da za su gane gaskiya. Akwai mutane guda huɗu da malamai suke ba da misali da su bayan shi Sumama. Akwai wani mutum da ya shigo masallaci ya zo tsallara fitsari. Yanzu kamar yadda muke karatu na masallaci, kawai sai wani ya shigo bai ma yi sallama ba, sai ya tafi can gurin, kawai sai ya kwaɓa wandonsa ya fara fitsari. Ya za a yi? Tsakaninku da Allah ya kamata a yi? Kafin ka ce mai wani ya yi ɗauke shi ya cilla shi waje, kaga mara mutunci, baka ga karatu ake ba. To amma ka kubi kalarsa tukunnawa, ba ɗan cikin gari ba ne, wani ba ƙauye ya ɗauka irin kusur waccan guri ne da aka ware shi domin ya ɗauka ban ɗaki ne. So Annabi sallallahu alaihi wasallam ya lura cewa wannan mutumin ba a birnin ne yake ba, ɗan gari ba ne, baƙo ne. Sannan watakila al'adar garinsu ko ina fitsari ake yi, ba wani shi. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallama, sahabbai sun yi ca, sai ce da'uhu la tazrimuhu, ku ƙyale shi, kada ku firgita shi, kada ku tsorata shi. Ya gama fitsarinsa kaf ana kallonsa, sai ce wa ariqu ala baulihi sajalan mimma, ku ɗebo ruwa ku je ku wanke fitsarin. Kaga su an ba su aikin wanke fitsarin. To yanzu shi me za a yi masa? Sai ya taho wajen Annabi sallallahu alaihi, ya ji daɗin yadda aka firgita shi Annabi ya hana. Sai ya taho wajen Annabi sallallahu alaihi wasallama, sai ya ce Allah ya min rahama ya maka rahama, Allah ya maka rahama ya min rahama, sauran mutane duka ka ai musu rahama. Ka ji wata taɓargaza ta biyu. Sai Annabi ce laqad hajjarta wasi'an, abu ne mai faɗi ka zo ka tsoke shi, rahama Allah ai ta yalwaci kowa. Yace sai to sai nan sai ilmantar da shi, yace wannan gurin masallaci ne, an gina shi don ambaton Allah da kaza da kaza, ba gina shi don a dinga bawali a ciki ba. Kaga an ba shi ilimi. Yanzu gaban ya sake an san yayi ne yana sani. To kaga karantawa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da yake mu'amala da mutane. Wani matashi kawai sai ya zo ya zauna gaba Annabi ya ce ba ni lasisi in je in zina. Kai malami ne kana karantawa, sai wani ya zo ya ce akramakallah, da Allah ko zan samu lasisi. Kaji shi lasisi yake nema. A wani ya gaura masa mari ya ce kai zuba ka da mutunci. Sai Annabi alaihi salatu wasalam ya ce masa lasisin da kake son a baka, ake son a baka izini ko? To kana son a yi da babarka abin da kake son ka je ka yi? Sai ce a'a. Sai ce ai kowa ma baya so a yi da babarsa. Kana son a yi da yarka? A'a. To kana son a yi da yar uwarka? Yace a'a. Yar uwar mahaifinka fa? Yace a'a. Yar uwar mahaifiyanka fa? Yace a'a. Yace to duk mutane ma ba sa so. Kenan an baka lasin zuwa za ka yi ka ɓata wa na wasu. Kaga sai a hankalci aka bashi amsa cewa ashe ma ko da ba a haramta zina ba, a hankalce bai kamata a yi ba, domin yadda ba ka son a lalata ƙanwarka bai kamata kai ka je ka lalata ƙanwar wani ba. Yadda ba ka son a lalata ‘yarka bai kamata ka je ka lalata ‘yar wani ba. Yadda ba ka son ka ga wani ya yi wa babarka fyaɗe ba za ka so ka je ka yi wa baba wani ba. Yadda ba ka son a wa ‘yar uwan mahaifinka ko ‘yar uwan mahaifinka, ma'ana waɗannan matan sun fi komai daraja a gurin mutum: babarsa, ‘yarsa, ‘yar uwarsa shaƙiƙiya ko libiya ko li'ummiya, ‘yar uwan mahaifinsa shaƙiƙiya ko li'abiya ko li'ummiya, ‘yar uwar mahaifiyarsa shaƙiƙiya ko li'abiya ko li'ummiya, kana girmama su. To sai kawai Annabi ya dafa kirjinsa ya ce Allah ka shiryar da shi. Kawai shi kenan sai wannan abin ya saka. To yanzu in ba wa'azi irin na Annabi ba ya za ka yi da wannan? To da ya fahimci yadda zai tafi da al'umma. To kaga irin wannan Sumaman ne shi ma ga irin abin da ya ga kuma yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya shigo masa da hikima. Ya Sumama ma indaka, ba a ce kai Allah ya kama ka, kai ne yanzu kai ta kaza kai ta kaza, sai aka yi mata tambayar da shi da kansa ya yawa kansa hukunci, kuma ya ga cewa a cikin ukun nan in an kashe shi an kashe wanda ya kisa, in an yafe masa an masa abin alherin da zai je ta godiya, in kuma an nemi fansa an nemi diya na abin da ya zai biya. Sai da aka yi kwana 3 ana tattauna wannan tambaya ɗaya Annabi yake masa, shi ma amsa ɗaya yake bawa. Sai a ƙarshe Annabi ya ce to a sake shi, ba wani sharaɗi, ba wani kakka sake ko sai ka yi alkawari ba za ka sake ba, tafi kawai an sake ka. Shi kuma ya yi tunanin wannan Abin da aka yi masa wanda a kwana ukun nan Allah ne kaɗai ya san halin da zuciyarsa ta shiga na tsoron me za a yi masa a cikin ukun nan. Amma sai aka yi masa wanda baya zato din, shine a sallame shi. Su haka sai ya zo ya musulunta. Da haka wannan hikima ce ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wajen tafi da mutane. Shi yasa yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama gashi abin da nake faɗa. Suka ce qalu sab'ata ya Sumama, ka karkace, ka bar gaskiya, ka ji wai nasu ne gaskiya. Qala la wallahi walakinni aslamtu ma'a Muhammad sallallahu alaihi wasallama, wala wallahi la ya'tikum min al-yamamati habbatu hindatin, ƙwayar alkama ba za ta ƙara zuwa muku ba hatta ya azana fiha Rasulullah sallallahu alaihi har sai manzo Allah ya ba da izini. To kaga cewa waɗancan kafirai ne, kuma yanzu ya ce ya daina kawo musu abinci sai da izinin annabi. Ya kuke zata annabi zai yi a nan? A inda wani ne sai ya ji daɗi ya ce yawwa yawwa Sumama ka kyauta, a daina ba su abinci. Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya samu labari sai ya ce Sumama kai musu abinci. Duk da ana rigima da su kuma ai akwai mutunci, akwai ba za ka hana mutum abinci ba. Wanda in mu ne yanzu wani murna zai an hana makiyinsa abinci ya farin ciki. Shi ko Annabi sallallahu alaihi wasallama sai suka rubuto Annabi wasiƙa suka yi su mutanen Makka da suka yi da shi ya dinga kawo musu abincin da Maka ba a noma, ba a abin nan, daga ƙasashe ake kawo abinci. To ita Yamama ita ce ake kawo alkama, wanda kuma alkama nan da shi suke yin ash, suke yin gurasa da burodi da sauran abubuwa da suke na abinci. To sai suka yi ta masa magiya, suka riko muna waƙa magiya da zumuntar da ke tsakaninmu, ka umarci wancan sahabin naka ya sakan mana abinci. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tura dan sako a je a same shi cewa a sakan musu abinci, ba a wa mutum azaba da rashin ci. Yasa ga ko a kurkuku ai alkali ba zai ce na yanke maka hukuncin kwana 6 baka ci ba. Ba a yanke hukunci da sai dai a maka abin da zai bata ba, a ce a ma bulala ko a ce a hana ka walwala ko a daure ko a yi kaza, amma ba za a yi maka hukunci ko kashe kaza sai an baka ka ci ka koshi, sai dai ka kasa ci, amma ba za a yi maka hukunci ba a yin hukunci da yunwa. Shi yasa zaka ga da iyayenmu suke hana irin in baban mutum ransa ta ɓaci ko babansa ransa ya ɓaci sai a ce ka a bashi abinci. In ba a baka abinci ba an tura ka waje. Ko mace an hana ta abinci dan ta yi laifi ta ji yunwa, in ta fita waje kowa ya bata abinci karɓa za ta yi. So ba a yin azaba, ba a hukunci da yunwa a musulunci. Wa kanat Yamamatu rifu Quraishin ko rifa Quraishin, ita Yamama ɗin nan ita ce kakar Quraishawa, na ake kawo musu abinci. Fansarafa ila biladi, ya tafiyarsa gida, wa mana alhamla ila Makka, ya hana ɗauko abinci a laftu a kawo Makka, hatta jahadar Quraishin, sai da Quraishawa suka ji jiki. Wa katabu ila Rasulullah sallallahu alaihi yasalunahu bi arhamihim, suka rubuto Annabi wasiƙa suna masa magiya ya duba zumunta, an yaktuba ila Sumama yukhalli ilaihi hamla ta'am, ya bashi ya gaya masa cewa ya ƙyale a dinga kawo musu abinci. Fa fa'ala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah ya ce to ba komai, kai Sumama a ci gaba da kai musu abinci, duk da basu musulunta ba amma ka hana su abinci. Kun ga wannan kissa akwai darussa da yawa a cikinta, darussan hikimar wa'azi, hikimar da'awa, bin mutane a nitse a hankali, fahimta da karanta halayen mutane da ɗabi'o'insu da bambancinsu a ƙabila da bambancin gurin zamansu ko a birni ko a ƙauye, da kaushin hali da sauƙin hali, da irin sana'ar da suke yi, da wauta da kaza da kaza. Da duk wannan sai ka iya fahimtar mutane, sai kai mu'amala da su. Amma wani mutumin birni kuma da ya laifi, Annabi sallallahu alaihi wasallam sai masa hukunci bilgilza. An hana sa, Annabi ya hana sa zoben zinare ga namiji, sai dai ka sa na azurfa, banda na ƙarfe. Shi na ƙarfe an hana sa mata da maza, a samu ƙarfe a mai da shi zobe, saboda shi ƙarfe duk da Allah ya ce zai ɗaura 'yan wuta sai ya ce da ƙarfe zai ɗaure su. Don kana sa ƙarfe a jikinka, har ko an wa zai dasa masa an. To kaga ƙarfe, duk da kaga ƙarfe ɗauri ne, su mari, su ƙuƙumi, su ankwa, duk ƙarafa ne. Saboda haka sai ya zama ba a son mutum ya dinga kwalliya da ƙarfe, saboda hilyatu ahalin nar, kwalliyar 'yan wuta ne. Amma namiji zai kwalliya sai ya sa a yi masa komai na azurfa. In kana sha'awa a yi maka links na azurfa, a yi maka abin da mai ake kiransa, Bajo na azurfa, a yi maka abin ɗin frame na gilas na azurfa, a yi maka bairo na azurfa. A gani duk waɗannan za a iya maka. Duk abin da kake so kai kwalliya da shi azurfa kalis, tsantsan azurfa za a iya maka kwalliya da shi, amma ba za a yi maka da gwal ba. Amma matarka ita sai ka sai mata gwal, kai ka sai azurfa. Su mata an yadda su dinga yin kwalliya da gwal, banda namiji. To shi wannan kawai sai je sai gwal ya sa a hannu. Da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ganshi, sai ya zo ya kama hannunsa kawai, bai ma tsaya, sai fincike ya wurgar. Ya ce, ya ɗayan ku zai dinga ganganci yana ɗaukan garwashin wuta yana makalawa a hannunsa? Yana na Riyadu Salih. Annabi kawai ya wuce cikin fushi. Sai sahabbai suka ce wannan sahabi, to ai ka ɗauki gwal ɗinka ka je ka siyar mana, tunda sawa Annabi ya hana. Ya ce, haba, ya Annabi zai cire abin daga hannuna ya wurga, ni kuma bishin ɗauka? Ya ce, abadan, ko miliyan nawa ne wallahi na bashi. Ku duba imani. Wani sai ce, eh gaskiya kam hana sawa aka, bari ɗau abu na kai kasuwa ko an kai wa matata. Amma saboda an cire shi daga hannunsa, Annabi ya wurgar, ya ce wallahi ba zai saurari abu, ya wuce ya bashi. To kaga yadda aka wa mutum wa'azin da yadda ya karɓi wa'azin ya nuna shi ba ɗan ƙauye ba ne, sannan kuma ba wanda baya zuwa makaranta ba ne, mai zuwa makaranta ne yana jin wa'azi, to shi sa iya kausasa masa. Amma jahili kana masa wa'azi ka kausasa masa, ko wanda bai sani ba, ai kaga sai ka ƙara yin dawa da shi. Maimakon ya taho sai ya ƙara yin dawa, ya ce kai da Allah wannan wa'azin ni ba irin ba, ban gane ba. Gazwatu Bani Lahyan. Su Bani Lahyan kabila ce. Kun ga anan sai aka ce gazuwa saboda Annabi ya je da kansa. Mun ce dinda aka ce gazuwa to Annabi ya je kansa. In ba ku manta ba, wannan kabilar Bani Lahyan ɗin nan su ne kabilar da suka kashe sahabban nan masu wa'azi. To dama ba a yi musu komai ba, ana jira a gama da Ahzab, a gama da Banu Quraiza. Tunda an samu dama yanzu, kamata ya je a fatattake su. Kuma na gaya muku cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam baya yadda a tara hanya. Duk wanda yake barazana ga tsaro, manzo Allah da kansa yake fita ya je fatattake shi. Saboda idan tsaro ya lalace, ba zirga-zirga, mai wa'azi da mai karantawa da mai kasuwanci da mai sana'a duk kowa zamansa zai a gida, saboda babu hanya, ba tsaro a hanya. To shi sa Annabi sallallahu alaihi wasallam da an ce ga wasu can suna tara mutane, suna musu fashi ko suna musu ƙwace ko suna kashe mutane, sai ya fita da kansa ya je ya fatattake su, ya buɗe hanyar yadda za a samu lafiya, kowa ya wuce ba tare da tsoro ko firgici ba. Banu Lahyan hum allazina kanu qad ghadiru bi asharati min ashabi Rasulullahi birraji. Sune waɗanda suka yi kwantan bauna suka kashe sahabbai guda 10, wa tasabbabu fi idamihim, kuma suka jawo aka kashe su baki ɗaya. Walakin lamma kana diyaruhum mutawaggala fil Hijaz, tunda gidajensu sun shiga cikin Hijaz, ila hududi Makka, suna da iyaka da Makka, wattarati shadida qa'ima, kuma gashi wato ana ta atisaye tsakanin Makka da su, qa'imatun baina almuslimina Quraish wal Arab, gashi kuma ana ta sa'in sa tsakanin musulmi da Qurayshawa da kuma ƙauyawan nan da basu karɓi musulunci ba. Lam yakun yara Rasulullah sallallahu alaihi wasallam an yatawaggala fil biladi bi maqarabatin min al aduwul akbar. Annabi sallallahu alaihi wasallam babu hikima wato ya kai hari ma waɗancan mutanen da suna kusa da Qurayshawa. Qurayshawa kuma su ne manyan makiya a lokacin. Zaka sai ya zama yana cikin maslaha, ba ko da yaushe makiyinka zaka nemi rigima da shi ba sai ka shirya. Dan duk wanda ya zo ya ci kwalaka, kaka yadda a rigima a lokacin. Ce ya haƙuri, sakan mun kwalata, na gode. Saboda sai da ya shirya, ya ce na gode, ka jira nawa lokacin. To yanzu ka sa shi cikin damuwa. Amma lokacin da mutum shi ya shirya yana son a yi faɗa, to yana da shiri, wataƙila akwai wuƙa ma a jikinsa, ko kuma ya gaya wasu abokansa a zo a yi faɗa. To a lokacin kai yadda ba za a yi faɗan ba, ka yi ƙoƙari ka a yi faɗan a lokacin, saboda kai ba a same ka a shirya ba. To wannan hikima ce da basira. In kuka nema a yi faɗan, shi ya shirya, wataƙila har gurin da za a yi faɗan shi ya shirya ya tare ka a gurin, saboda ya san ka yi nisa da mutanenka, ka shigo cikin mutanensa, ko ka baro inda za ka samu taimako, ko inda kai ihu za a ji, shi ya shirya maka gurin da lokacin da kaza. To kai kuma sai kai kawai zama mai bada haƙuri. Ka ci ka alaka ce ma hanci, kai ka tanka, ka ce a yi haƙuri. Matsoraci, ka ce na ji, na gode. In ka isa ka tanka, ka ce ban isa ba.
To duk wanda kai masa haka ya san kana da basira. Da ciwo amma daure. Wallahi da ka tanka damun ma kaza, ka ce na gode, ai haƙuri, saboda shi ya shiryo abin. To hikima ce, kakka bari ka ba wa maƙiyinka dama a lokacin da shi yake so. In faɗa ake so, ka bari kai ka shirya shi a san da kai ma kake so. To lokacin za ka ga shi kuma ko ka shiryo ya shiryo. Sau da haka shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallama ga maƙiyan amma lokacin su bai ba. Kamar gumakan da ke cikin Ka'aba ne, ai gunki nawa ne? 360 ne a cikin Ka'aba. Amma da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zo yayi umara, ya taba ko ƙwaya ɗaya? Da ya zo umarar qada'i ta Hudaybiya, bai taba su ba, saboda lokacin su bai ba, ajalin su bai ba. Masu kare su suna nan. Sai aka bar su, aka kewaye, ya kewaye Ka'abarsa da gumakansu 360 a ciki. Bai ce sahabi ko katan ko lakaci hancin gunkin bai ce ai ba, saboda time din bai ba. So in kai ɗauko abu lokacinsa bai ba, sai kai asararsa. Man menene? Manista ajala shay'an qabla awanihi uqiba bi hirmanihi. Suka ce duk wanda ya gaggauto da abu lokacinsa bai ba, to kawai za a yi masa uquba ta haramta masa samun abu. Lokacin karatu daban, lokacin aiki daban, lokacin aure daban, lokacin komai ka sa masa time sai ka shirya. In ka ɗauko abu lokacinsa bai ba, to zai wahalar da kai kuma ba zai yi ba. Yasa mutum ya bugo min, akara makalla, mun shekara 7 da wata budurwa ta, amma yanzu abin yana samun matsala. Ce ai dama zai samu. Da ka gaya min da baka yi shekara 7 ba. Ya nuna baka shirya ba, ya nuna bata shirya ba, ya nuna iyayenka ba su shirya ba, ya nuna to tun da ka haka shekara 7, ai ta gaji da ganinka. In ilimi gare ka, ta ga wanda ya fi ka. In kyau gare ka, ta ga wanda ya fi ka. In kuɗi gare ka, ta ga wanda ya fi ka. To da kai yanzu ka zama wanda aka saba da shi. Da wani ya zo rana ɗaya shi kenan sai a ga ya fi ka komai. Ka kama ka bari sai ka shirya komai. Zo ne bugo mu, akara makalla, aure zan yi, babana ya ce sai na gama gini. Na ce ni ma na goyi bayan baban naka, gama ginin, saboda da wuya ka yi aure kuma ka iya ci gaba da ginin, saboda cefane zai yawa kuma sannan kana haya, kuma kana gini, sannan kana ci da iyalanka, kaga akwai matsala. Wannan shawarar ta baban, ai malam zai ɗau lokaci. Na ce to me ka yi gama ɗin ne, ka gama gini, ni ma na goyi bayan wannan. In shawara ta kake so ta yi daidai da ta babanka kenan. In ba ta ba sai ka aje tawa, ka aje ta babanka, ka je ka yi abin da kake so. Saboda haka kun ga ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ga waɗannan ga makiya manya, to ba za a tsaya taɓa ƙanana ba. Falan ma ta khazalatil Ahzab, da Allah ya sa waɗannan bataliya ta Ahzab suka samu taɓewa, wasu tauhanat azaimuhum, kuma ƙarfin himmarsu yayi rauni, wasu kanu suka ƙasƙanta lizzurufin rahina ila haddin ma, saboda lokacin da ake ciki har zuwa lokaci. Ra'a annal waqata qad ana li an ya'khudha min bani Lihyan tha'ara ashabihi almaqtulina birraji. Sai Annabi ya ga lokaci yayi da zai ɗaukar masahabbansa guda 10 da aka kashe fansa. Da aka fakharaja ilaihim fi Rabi'il Awwal aw Jumadal Ula sana 6 hijiriya. Annabi ya fito da kansa a cikin wata ɗaya daga cikin ko Jumadal Ula ko farko ƙarshen Rabi'ul Awwal ko kuma Jumadal Ula sana ta 6, fi mi'atayn min ashabi, ya ɗauki sahabbai gogaggu guda 200 su raka shi. Ka san ko sahabban nan 200 ba za ka kai ga Annabi ba sai sun ƙare. Ana da kwamanda kuma ana da mayaka, kowa da gaske kuma yake. Wasta khalafa alal Madinati ibn Ummi Maktum, kuma ya ba da naɗin Madina a hannun Abdullahi bin Maktum. Annabi ya daɗe yana naɗa shi, da yake baya fita yaƙi tunda makaho ne ko babban malamin Ƙur'ani ne. Don Annabi zai tafiya sai ya naɗa shi gwamnan Madina. Shi zai dinga ba da sallah kuma shi zai dinga yin hukunci. Duk wani kes in ya zo sai a kawo masa, sai ya fatawa ya ba da shawara. Ya kuma makaho ne. Wa azhara annahu yuridu Sham. To saboda akwai munafukai, idan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce zai yi nan hanyar Zaria, sai su je su maza su tura dan sako ya je faɗa cewa ga Annabi nan tafi. To Annabi ya tashi sai ya nuna nan zai yi, sai an yi nan din, duk sun ɗauka nan zai, duk an bayar da su, sai kuma Annabi ya juya sai ya nan. To a lokacin kafin su kai labari an kai inda za a kai. Shi ake kira tauriya. Tauriya.
To sai haka sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna kamar Sham zashi, summa asra as-sayra hatta taha ila badani Guran, har ya kai wani kwari da ake kiransa badani Guran, wadin baina Amaj wa Usfan. Shi wani rami ne faɗaɗaɗɗe tsakanin Amaj da Usfan, hai su kana masaba ashabi, wanda anan ne aka kashe sahabban nan nasa. Fatara hama alaihim wa da alahu, Annabi ya wuce su ga su nan a bubbunne kaburburan sahabban da aka kashe ɗin, ya tsaya ya musu addu'a, ya nema musu gafara Allah. Wa sami'at bihi Banu Lihyan. To su waɗannan kabilar sai suka ji labari ga Annabi nan, to nan da nan sai suka tarwatse, suka gudu, suka bar garin, suka kwashe kayayyakinsu, suka fita da gudu, suka watse. Ka san aka ce maka ga mutum ya zo maka gida, to ya fi firgita ka, ka san an shirya kenan. Sadaka da suka ji labari, hafa harabu fi ru'usul jibali, sai suka tarwatse, suka haye kan duwatsu. Falam ya qadir minhu ala ahadin, ba iya kama ko ɗaya ba. Fa qama yawmaini bi ardin, Annabi ya kwana 2 a garin, ya ga ko akwai wanda zai sakko, suka ki sakkowa, sun firgita sosai. Wa ba asassara, yayi tuttura yan kai hari, falam ya qadiru alaihim, ba a dai iya samun nasara kansu ba. Fasara ila Usfan fa ba asa asharatu fawarisa min qura'il gamim. Shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aika wasu dakaru guda 10 zuwa wani guri da ake kira Qura'il Gamim, litasama bihi Quraish, dan Quraisha su san ya fito. Su marja ila Madinati, ya koma Madina. Wa kana ganimatu anha, wa kana gaibatuhu anha 14 lailat. Annabi ya yi kwana 14 baya Madina, satin sa biyu da fita, sai da ya sati 2 sannan ya dawo. To shi yasa kaga ai aikin annaba ya fi kowane aiki muhimmanci. Kuma Annabi da kansa yake zuwa ya je ya kai sako, da kansa yake zuwa ya je ya wa'azi, da kansa yake zuwa ya je ya karantar. In alaika illa albalagh wa alaina alhisab. Allah ya ce aikin ka je kai ta wa'azi, wanda bai ji ba kuma ni ka bane da shi. Zaka mai wa'azi kaka ce na masa wa'azi fa jiya bai ji ba, jiya ma na kai ta yi. Jin ba a hannunka yake ba, a hannun Allah yake. Amma isarwar kai zaka isar, jin kuma a hannun Allah yake. Isa wani malami yawa wani mai laifi wa'azi, ya ga bai daina ba, ya sake masa wa'azi, ya ji bai daina ba, har dai malamin ya fusata, sai ce yanzu kai ana ta maka wa'azi ka ƙi ka daina, to wallahi Allah ba zai ma gafara ba. Ka ji inda malam ya kuskure. Sai Allah ta'ala bayan malamin ya mutu, shi mai laifin ya mutu, sai Allah ya ce kai kake rantsuwa ba zan ma gafara ba, haka nace ka je ka gaya mutane. To kai da kace ba za a masa gafara ba, kai ka tafi wuta. Shi kuma da kace ba za a masa gafara ba, an masa gafara ya tafi aljanna. Yasa baka wa Allah shishigi. Akwai mutanen da mun karanta su a baya, laifuffukan da suka yi, inda kai ne za ka yi hukunci za ka ce waɗannan gaskiya ko sun musulunta bai kamata a karɓe su ba. Yanzu kamar Wahashi da ya kashe Sayyidina Hamza, ko kamar Khalid bin Walid da Ikrimatu da Abu Sufyan da suka jagoranci kashe sahabbai 70 a yakin Uhud. Amma da suka musulunta, Annabi ya ce ba komai, an karɓi musuluncin ku. Ya wuce. Ga gani shi kenan. Laisa alaika hudahum. Laysa laka min al-amri shay'un aw yatuba alaihim aw yu'adhibahum fa innahum zalimun. Allah ya ce al'amarin su ba a hannunka yake ba, ina ga dama musu azaba, na ga dama in shirye su, wannan a hannuna yake. To shi yasa kun ga anan wato wannan kissoshi guda biyu sun nuna mana ƙwarewa ta musulunci da ko musulmi za su iya koyan darussa daga ciki. Na farko kissar Sumamatu bin Usal, wanda kun ga ɗan ta'adda ne kuma yana cin wanda suka gaskata annabin ƙarya Musailamatul Kazzab, amma kuma daga baya ya zo ya musulunta, ya karɓi addinin musulunci cikin wannan hikima da manzon Allah alaihi salatu wassalam ya yi masa nasawa a ɗaure shi a masallaci kuma ya ga yadda ake gudanar da musulunci, kuma bai zaton za a yi masa afuwa, aka yi masa afuwar ba zato ba tsammani, wanda wannan afuwar ta masa tasiri, ya karɓi addinin musulunci, kuma har shi ma zama mai da'awa da wa'azi da karantarwa, har kuma ya ɗau matakin hana wato kawo abinci zuwa abin nan. Zo ni mai wa'azi da ya turo mana da wani bidiyo satin nan, abin ka gani za ka ga takaici. Wani ƙauye suka je, ƙauyen ana cikin tsanani na rashin abinci da rashin ruwa Yace wani garin fa sai su sati uku, sai su kwana 3 ba su yi wanka ba. To ina magana a yi alwala? So da ba ruwa. Ga mutum duk wanda kuka ce wanka fa, ya ce to ina ruwan? Batun ka aka ce alwala ba bai taso ba, wani ma ya daina sallar. Wasu ba sun ba addinin musulunci. Mu muna nan birni, karatu ya yi yawa har ana wannan ya kafurta wannan, wannan ya zagi wannan, wannan, amma can ƙauye wasu na nan ko fatiha ba su iya karanta ba, ko sallah ma sun daina, addinin ma ba san yadda ake yinsa. Suna nan kuma haƙƙin yadda sahabbai suka taso suka kawo mana musulunci, haka ma ya kamata mu ɗauki musuluncin mu kai shi inda bai je ba. A dinga shiga ƙauyuka ana ilmantar da mutane, ana karantar da su, ana wa'azantar da su, ana nuna musu musulunci. Sannan kissa ta biyu ta waɗannan mutanen Banu Lihyan waɗanda suka yi kwantan ɓauna suka kashe sabai guda 10. Kun ga suna ga kamar an ƙyale su ne, ashe lokaci ne bai zo ba. Akwai lokacin da za ka ƙyale maƙiyanka, shi sa aka ce za ka kashe maƙiyanka da abu biyu, as-sukutu wa tabassum. Idan mutum yana so ya kawo ƙarshen ka sai ya ji baka magana, kawai sai dai ka kalle shi kai murmushi, to ka tara masa gajiya da damuwa. Bai san me kake shirin za ka yi ba a ƙarshe, wani mataki za ka ɗauka a kansa. Shi dai ya ganka ka kalle shi ka yi murmushi, wannan anya, sai ya ta tunani ya ma kwasan da abin da ake shirya masa, ko ya sani nasa shirin yake yi. Amma yin jika kana ta hayaniya, kana ta surutu, kana ta, ya ce yauwa yana cikin damuwa, watakila ma kasa bacci. To Allah ya samu dace, sai mu kwana a nan. Akwai wasu wakilai da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tura har kashi 7, shine malam ya haɗa kashi 8, su ne malam ya haɗa su a cikin babi na gaba, wanda nan za mu tashi mutaba'atul bu'us was saraya. Su ne waɗanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tura su gurare daban-daban. Darasi na 79. To Allah ya samu dace.